Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Yayin da ake ci gaba da kai ruwa rana tsakanin gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i da ƙungiyar 'yan kwadago ta ƙasa bisa koran ma'aikata sama da 7,000. A yanzu haka wani kwamiti da gwamnan ke jagoranta ya mika wata buƙata gaban gwamnonin Najeriya domin tabbatar da ƙarin farashin litar man fetur daga naira 162 zuwa naira 385. Ƙudurin dokar hukunta wanda aka samu da laifin biyan kuɗin fansa ga masu garkuwa da mutane ya tsallake karatu na biyu a zauren Majalisar Dattawan Najeriya. Sai dai 'yan gwagwarmaya a ƙasar na ganin tabbatar da wannan doka alamu ne da ke haska gazawar gwamnatin da bata damu da damuwar malam talaka ba. Muna tafe da sauran batutuwa da suka shafi siyasar jihar Kano, ciki har da dambarwar da ta kunno kai tsakanin shugabancin APC Media da ke tallaka ayyukan gwamnatin jihar Kano. Duka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, assalamu alaikum. Salisu Baffayo ne ke muku sallama ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na kashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. A yanzu haka dai tuni shirye-shiryen gwamnonin Najeriya ya yi nisa wajen ganin an sai da farashin litar mai naira 385 maimakon naira 162 da a yanzu haka ake sayar da litar man. Wannan kuduri na gwamnonin na kunshe cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar bayan kammala wani taro da suka gudanar a kafar intanet a ranar Larabar da ta gabata. Hukunci ne da ke kunshe cikin wani rahoto da gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufai ya tattara a matsayinsa na jagoran wani kwamiti da ya goyi bayan gwamnatin tarayya ta janye tallafin da take bayarwa a ɓangaren man fetur. El Rufai na ganin cewa a duk watan duniya gwamnati na kashe yawan kuɗaɗe da yawan ya kai tsakanin miliyan 70,000 zuwa miliyan 210,000 na nairar Najeriya akan tallafin man da ake sai da shi naira 162 a wannan lokaci. Wanda a cewar El Rufa'in, janye wannan tallafi zai ba wa kwamitin rabon arzikin ƙasa na gwamnatin tarayya wato PAC damar samun rarar kuɗaɗe da yawan sai kai naira tiriliyan 1.3 zuwa tiriliyan 2.2 a duk shekara, baya ga rage yawan safarar man fetur ta haramtacciyar hanya da waɗansu marasa kishin ƙasa ke aikatawa. Ko da yake an ce ba a tare an zama ɗaya ba, domin kuwa rahotanni sun tabbatar da cewa waɗansu daga cikin gwamnonin ba su mara wa wannan rahoto na El Rufa'i baya ba. Duba da halin kunci da mafi yawan al'ummar ƙasar ke ciki, wanda kuma zartar da wannan ƙuduri na iya jefa rayuwarsu cikin mawuyacin hali, wanda watakila hakan ce ta sanya gwamnonin ba su kai ga cimma matsaya kan wannan batu ba. Cikin wata hirar da sashen Hausa na BBC ya yi da Abdulrazak Bello Barkindo da ke a matsayin shugaban sashen yada labarai da harkokin sadarwa na ƙungiyar gwamnonin Najeriya, ya ce wannan rahoto ra'ayi ne na kwamitin da El Rufai kaɗai ya jagoranta, ba wai yana a matsayin hukunci na ƙarshe da gwamnonin suka zartar ba.
Kawai dai an tattauna ne, ana so a ji ra'ayin kowa kafin a san matsayin da za a ɗauka, amma ba wai ƙungiyar gwamnoni ta amince cewa a yi hakan ba ne, ba gaskiya ba ne wannan. A lokacin da aka yi wannan batun ma a cikin mitin, yawanci gwamnonin sun fita domin shi gwamnan Kaduna yana da wasu uzurori da suka riƙe shi, bai samu ya shigo mitin ɗin ba sai can wajen ƙarfe 5 da magariba. Saboda haka kaga ba a samu an ce ga abin da ga matsayin da aka ɗauka ba. Saboda haka babu matsayi akan wannan. Domin idan aka duba shi yana nufin cewa mai ya fi tsada a ƙasashen da ke kewaye da Najeriya. Saboda haka idan aka bar kuɗin mai a kan wannan naira 160 ɗin, mutumin da ya ɗauki tirelan mai in ya kai ko da nan Nijar ko Chadi ko wata ƙasa nan na waje, yana iya samun miliyan 60. Kuma shi abin da Rufa yake faɗa yana cewa ai miliyan 60 wato zai iya kwaɗata kowane ɗan fasa ƙwauri ya ɗauki man ya kai da waje maimakon ya sayar a gida. Saboda haka a nemi matsayi, a samu matakin da za a ɗauka wanda zai hana a dinga fidda man nan, ko kuma domin idan ba an yi hakan ba sai dai a ƙara kuɗin mai don ya zama cewa ba zai kwaɗata 'yan fasa ƙwauri su fidda mai ba.
Abdulrazak Bello Barkindo kenan, shugaban sashen yada labarai da harkokin sadarwa na ƙungiyar gwamnonin Najeriya. Sai dai kuma tuni wannan batu ya fara tada hankulan 'yan Najeriya da ke a matsayin wata babbar barazana ga rayuwarsu. A wani salo kenan da Malam Bahaushe kan ce ana kukan targaɗe sai ga karaya. Domin a ra'ayina mutane irin su Mustapha Mai Royal na ganin dukkanin matakan da jagorori da wakilan al'umma ke ɗauka a gwamnatin jam'iyyar APC babu abin da ke haifarwa sai ƙara jefa rayuwarsu cikin kunci. Saɓanin abin da suka tsammaci gani daga gwamnatin da suke sa ran samun mafita.
A ƙarƙashin majalisa ta tara an saka wa Buhari linzami ya je ciwo bashin duk da ya ga dama a duniya. Gwamnoni yau sun zo suna ba da shawara a cire dukkanin wani ragowar tallafin man fetur, a Wa talaka kuɗin man fetur, sai talaka ya siyi man fetur ₦385. Don haka ni abin da nake da tambaya a kai, waɗancan mutanen da suka yi wa'azi suka ce idan ba a zaɓi Buhari ba aka zaɓi Jonathan, cewar mutum ya tanadi abin da zai gaya Allah. Shin yanzu me suka zo suka gaya mutane a wannan halin da ake ciki? Shin Muhammadu Buhari, wannan abin da ka zo ka saka talakan Najeriya a ciki shine taimakon da ka zo kai wa 'yan Najeriya da talakan Najeriya?
Amma ka manta, Mai Royal, cewa an shiga matsi na tattalin arziki da Najeriya tana buƙatar irin waɗannan kuɗaɗe kafin a ci gaba da murginawa yadda ake so.
Dan uwa na fa, idan fa ba za ku manta ba, lokacin da man fetur ya kai dala 30 zamanin mulkin Obasanjo, kalangu aka dinga buga masa yana rawa. Yau man fetur ganga dala 70 ce. Yau ina kuɗaɗen da suke na Najeriya na foreign reserve? Yau dukkan kuɗaɗe da suke shigowa na custom, maritime, Nigerian Port Authority suna ina?
Mustapha Mai Royal kenan, ɗaya daga cikin masu hamayya da gwamnatin APC a Najeriya. Sai dai kuma duk da masu yi wa gwamnatin hamayyar, hakan bai hana wa waɗansu da ke gefe guda suna kallo alheran gwamnatin ba. Kamar yadda Mustapha Mai Fada ke zayyano waɗansu muhimman ɓangarori da malam talaka ke cin gajiyar gwamnatin ta Baba Buhari.
Dukkanin mutanen da suka samu tawaya na harkokin kasuwancinsu a sanadiyar annoba ta corona, yanzu haka NIRSAL yana ta ƙoƙari domin ganin cewa sun farfado da tattalin arzikinsu da kuma bunƙasa shi fiye ma da yanda yake. Misali shine akwai ɗan asalin jihar Kano, Dr. Gazali Muhammad Yakasai, wanda daga 2020 zuwa 2021 ɗin nan ya kawo kimanin naira biliyan 3,000 cikin jihar Kano, wanda akalla mutane kimanin mutum 2,995 sun amfana da wannan tallafi na COVID-19 loan da kuma abin da ake kira a GEMIS da Survival Fund da NAIF, Nigerian Youth Investment Fund kenan. Dr. Gazali Muhammad Yakasai mutum ne wanda dukkanin faɗin arewacin Najeriya suke alfahari da shi, domin sai da ta kai ta kawo cewa jihohin da suke arewacin Najeriya su ne jihohin da suka fi amfana da wannan tallafi na COVID-19 loan bisa wakilcin da yake yi a Nirsal Microfinance Bank da kuma CBN. Mu 'yan jihar Kano babu abin da za mu ce da Dr. Gazali sai godiya, kuma a madadin al'umman jihar Kano da gwamnatin jihar Kano muna yaba wannan gudunmawa da yake ba mu wajen ɗora tattalin arzikin jihar Kano akan turba mai kyau.
Mustapha Ibrahim Mai Fada kenan, hadimi a gwamnatin jihar Kano kan harkokin kirkira da raya muradun al'umma. Da yake magana yake kan hidimtawa al'umma, wannan ce ta kai mu ga yin tsinkaye ga waɗansu kalamai da Comrade Sadiq bin Hussein ke furtawa kan wakilin Tarauni a zauren majalisar ƙasa, Honorable Hafiz Ibrahim Kawu, wanda yake ganin wakilin gwanin yabawa ne in dai har ana batu na baiwa ilimi gudunmawa, ba wai ga iya Tarauni kaɗai ba, har ma da Najeriya baki ɗaya.
Bisa aikin titi da ya kawo, ya bi ta bakin gate ɗin makarantarmu daga farkon layin makarantar zuwa ƙarshen sa, wannan kafin a fara wannan aikin idan damuna ta zo motocin malamanmu da baburanmu da kekunanmu haka su muke tafiya suna gwaje-gwaje. Yanzu alhamdulillah gashi an zo an fara titi. Sannan kuma muna godiya gare shi bisa ga yanda ya kai kuduri na mayar da makarantarmu jami'a. Bayan haka kuma akwai yunkuri da yawa can shekara kusan sama da mutum 50 wanda ya biya musu kuɗi har su gama a wannan makaranta. Sannan bayan haka kuma muna kira gare shi idan an gama wannan titin da ya taimaka ya sa mana street lines, fitilu wanda ɗalibai za su iya fitowa bakin makaranta su yi karatu ko da da daddare ne ba tare da sun je ko ina ba.
Me zai hana ba za ku jira ku ga lokacin da aikin zai kammala kafin ku shigo ku fara yin godiya ba?
A wannan ai abu ne tunda mun ga yanayi kuma aka zo aka fara, to muka ga ya kamata mu zo mu yi mai godiya, domin Allah ma ya ce la in shakartum la azinan lakum, idan na ba ku ka gode zan ƙara muku. To shi ma shine muka zo mu yi mai godiya domin mu ƙara mai ƙarfin gwiwan ganin ya ci gaba da gudanarwa.
Dama matsalar ku a wannan makaranta ko kewayen wannan makaranta wannan hanya ce?
A sosai kuwa muna da matsalar wannan hanya, wanda yau na tabbatar kuma da Hafizu Kawu idan ya ga dama cikin makarantar mu ma gaba ɗaya zai iya sawa a shiga a yi mata kwalta irin wannan da ya sa a yi.
Comrade Sadiq bin Hussein Hotoro kenan, mai magana da yawun ƙungiyar ɗalibai 'yan asalin jihar Kano a makarantar nazarin harkokin noma ta gwamnatin tarayya da ke Kano. Ko da yake mafi yawan nasarar da ake iya gani har a yaba ba ta samuwa sai da irin gudunmawar da iyaye mata ke bayarwa a matsayinsu na ƙwararru a fannin sanin rayuwa tun daga tushe. Dalili kenan da Honorable Balaraba Ibrahim Kafag ke haska irin rawar da mata ke takawa ga ci gaban demokuraɗiyya.
Shugaban ma'aikata ga baki ɗaya ta jihar Kano mace ce. Ka dudduba ɓangarori da yawa da mata suke cikin wannan gwamnati a matsayin political appointment da ake tafiya da su, ya muna da yawa. Kuma haka muke so sauran jihohi ma su koyi da jihar Kano. Wannan kuma yana ɗaya daga cikin shawarorin da matan mai girma gwamna take ba wa mijinta. Sannan ta san menene ciwon ya mace. Akwai aikin da in ka ɗauka ka ba wa namiji, tunda ba aikin shi ba ne, ban san yadda zai tafi da shi ba, saboda aikin na mata ne. Saboda haka dole ne sai an samu ana sirkawa da mata, ana tafiya da su, saboda a dinga balancing abin da ya shafi mace, a sa mace ta jajirce a kai, saboda me? Ita ta san ina ciwon mace yake. Abin da ya shafi namiji, shi ma ya jajirce. Su kamar maza ma ai su unisex ne, they are all around. Ba za mu ce ba ma buƙatar su ba ko ta ina. Saboda haka maza ma suna da role ɗin da suke playing a cikin rayuwar mu, but yana da mahimmanci a jajirce, a ba wa mata hurumin da su ma za su jajirce don su jawo 'yan uwansu mata, su ci gaba da wayar musu da kai, especially ma akan harkokin siyasa nan. Mata da yawa ba su da wayewar shiga siyasa ta muke. Saboda haka ina son amfani da wannan dama, mata da suke gefe suke kallon mu 'yan siyasa daga waje su shigo ciki a yi tafiyar da su.
Mai baiwa gwamnan jihar Kano shawara kan harkokin ma'adinai kenan, Hajiya Balaraba Ibrahim Kafag. Ko da yake akwai waɗansu mutane da ke riƙe da madafun iko da ke iya taɓuka abin kirki kuma a zo a yaba. Amma hakan bai hana wa wasu da ke hango nagarta waɗansu mutane da ke gefe guda ba, tare da tunanin cewa da za a jaraba danƙa musu amanar al'umma da an fi gane nagartarsu. Ado Abdullahi Zaura tsohon mataimakin shugaban karamar hukumar Ungwaggwa ne da ke ganin nagartar mutane irin su Alhaji Abdulkarim AA Zaura a wannan lokaci ya cancanci a ce masa well done. Ko ina dalili?
Nagartar AA Zaura shine tallafawa al'umma da kuma tallafawa ilimi, wanda kai kaga Baba Ganduje ya ce ilimi kyauta dole a jihar Kano. Saboda haka AA Zaura yana da foundation, har ta harkar JAMB ɗin nan AA Zaura ya sai fama-famai na JAMB wanda za a raba mutane. AA Zaura Foundation tana zagayawa, kama na jiya AA Zaura Foundation mun tafi mun je asibitin Malam Aminu Kano, an biya wa mata kusan guda uku wanda za a yi aikin haƙori. Mun shiga asibitin Nasarawa, na ma AA Zaura ya tura mu, mun ba da tallafi a wannan asibiti. Sannan mun shiga gaishe-gaishe cikin gari, duk mun je mun gaisa da waɗanda aka yi rasuwa, an kai musu tallafi na AA Zaura. Tun muna yara daman shi ya saba taimakon al'umma domin ga daye a gidansu.
To ai kamata idan lokacin yayi ka bari al'umma da kansu sai su ce eh lalle suna buƙatar AA Zaura ya zo ya jagorance su ko?
To ai yanzu mutanen ne suke baka hawa Facebook ne kana baka ji yadda mutane.
Kai ka ce abokinka ne, baka jin za a ce wasa dan magoro kake yi kawai?
A to ai wanda kake tare da shi ai a gurinsa zaka tambaya. Ai daman daga na gida akan tabbatar, idan da ba yi din yake ba mutane za su faɗa. Kuma kai kanka shaida ne yanzu in kawo Facebook ga yadda ake magana AA Zaura a gidan rediyon nan da sauran gidajen rediyo, ko ina magana ake AA Zaura shine ansa. Kuma shi kansa Baba Ganduje ya san AA Zaura mai faɗa da cikawa ne.
Kenan da ya shigo jam'iyyar APC ne domin ya bashi takara.
Ya shigo APC ne domin ya taimaka wa Baba a ci gaba da aikace-aikace na alheri a faɗin jihar Kano.
Honorable Ado Abdullahi Zaura kenan, tsohon mataimakin shugaban karamar hukumar Ungwaggo. Haka wannan lamari yake a yankin karamar hukumar Rimin Gado da Adda'u Baba News ke cewa al'ummar yankin sun laluba sun gano mutumin da suka ce yayi nisa wajen tallafin rayuwa al'ummar mutanen da gwamnatin jihar Kano ta gaza.
Shine mai girma Honorable Alhaji Adamu Agege Rimin Gado da kuka ɗauko sa kuka sasa a gaba domin ya zama wakilinku a cikin majalisar dokokin jihar Kano. Wannan abin da kuka yi, kun yi karatun tanutsu, domin a baya duk an yi 'yan majalisu iri daban-daban a majalisar dokokin jihar a Rimin Gado, ba wanda ya tsinana al'ummar ƙaramar hukumar Rimin Gado ayyuka na a zo a gani, ko da aiki ₦100 ne.
Kai ɗan wannan ƙaramar hukuma ne ta Rimin Gado?
Ni ɗan ƙaramar hukumar Gwale ne, amma duba da cancanta da yadda na san Alhaji Adamu Agegen Kwankwasiya, yadda yake ba da gudunmawa a ƙaramar hukumar Rimin Gado, da yadda yake ɗiban matasan ƙaramar hukumar Rimin Gado ke ba su aikace-aikace na alheri domin dogaro da kai. Alhaji Adamu Agegen Kwankwasiya, ina mai tabbatar maka shi ike da gidauniyar Inuwar Kwankwasiya, wanda ƙungiyar na akwai dandazon al'umma maza da mata wanda yake ɗaukan ɗawainiyar su, kuma yake ɗaukan ɗawainiyar al'ummar jihar Kano baki ɗaya. Kuma mai girma Alhaji Adamu Agegen Kwankwasiya, ina mai tabbatar maka mutum ne shi jarumi akili wanda ya san darajar ɗan adam. Shi yasa nake kira ga mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da shugaban jam'iyyar PDP na jihar Kano da shugaban jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Rimin Gado, ku tsaya ku duba cancanta, ku duba jajircewa.
Adda'u Baba News kenan, matashi daga yankin karamar hukumar Rimin Gado.
Nan gaba kaɗan za a ji mu da ra'ayin gwamnatin jihar Zamfara kan batun ƙudurin hukunta duk wani da aka samu da laifin biyan kuɗin fansa ga masu garkuwa da mutane. Amma kafin nan bari mu leƙa jihar Kaduna da rahotanni ke tabbatar da ƙungiyar kwadago ta janye yajin aikin kwanaki 5 da ta fara gudanarwa tun a ranar Litinin ɗin da ta gabata kan matakin gwamnatin jihar na koran ma'aikata sama da 7,000. Janye yajin aikin da a cewar ƙungiyar ya biyo bayan shiga tsakani da gwamnatin tarayya ta yi domin daidaita tsakanin ɓangarorin biyu, duba da tarin ƙalubalen da wannan dambarwa ke ci gaba da haifarwa ga makomar al'umma. Idan kuma muka karkato kan rikicin nan da ya kunno kai cikin ƙungiyar APC Media Forum, a yau mun karɓi bakuncin Ibrahim Global Gwammaja da ke yabawa shugaban ƙungiyar mai barin gado wato Habibu Indabawa mai yangu-yangu bisa irin dattakon da ya ce ya nuna wajen sauka daga kujerarsa salin alin tare kuma da baiwa mataimakinsa damar ɗorawa daga inda ya tsaya.
Gaskiya mai yangu-yangu ka nuna dattako, domin da Allah ya rabota ka da wannan babbar kujera ta SSA, kuma ka ga yayi daidai da ka ɗauko mataimakinka ka ba shi rukun wannan ƙungiya. To wannan abu dama haka ne daidai, haka kuma shine cancanta.
Dama shine yake damar ya ɗauko mataimakinsa ya ce shugabanci ƙungiyar.
Ai amfanin dama mataimaki kenan, ko mutuwa ko tsigewa ko ritaya ko ma wani irin abu ne ya jawo aka ce ba shugaba, amfanin mataimaki kenan sai ya zo ya zama.
Ai ka ce shi ya ɗauko shi ya ce zo ka zama shugaban ƙungiya.
To doka ta ce shine zai zama kuma ya zama.
Ta doka.
Mu wannan ba wannan ba ne Alhaji ya kani ka banni in isar da sako na Alhaji, kar ka lalata mun tsari. Wannan abu mun yi murna da shi, mun yi fara'a da shi, kuma muna kira ga jami'an gwamnatin Kano. Kungiyar mu ta APC Media Forum mun riga mun kammala komai domin mai yangu yangu ya yi handin over to mataimakin shi, don haka duk wani gudunmuwa, duk wani taimako, duk wani abin arziki to ya to kai tsaye ga ƙungiyar mu ta APC Media Forum. Kai kuma mai girma mun tare dan drum, dama kai ne mataimaki, kuma yanzu Allah ya ɗauko nauyin nan ya danka a hannunka, don haka ina taya ka murna. Na biyu kuma ina shawartar ka da kare da doki ka tattara ka riƙe. Mu kuma sauran 'yan ƙungiyar APC Media Forum ina so mana nasiha mu yadda da abin da Allah ya yi.
Alhaji Ibrahim Global Gwammaja kenan daga APC jihar Kano. Bari kuma mu leƙa Majalisar Dattawan Najeriya da a ranar Larabar da ta gabata ne ta yi karatu na biyu kan haramta biyan kuɗin fansa ga masu garkuwa da mutane, tare kuma da hukunta duk wanda aka samu da wannan laifi ɗaurin shekaru 15. Sanata Ezenwa Francis ne ya gabatar da wannan ƙuduri da ya buƙaci da a gyara dokar daƙile ta'addanci ta shekarar 2013 domin haramta biyan kuɗin fansa ga masu garkuwa da mutane. Sanata Francis na ganin tabbatar da wannan doka na iya kawo ƙarshen wannan laifi da waɗansu ke kallo a matsayin wata hanya mai sauƙi ta samun kuɗaɗe a Najeriya. Yana mai bayyana cewa an ga amfanin irin wannan doka a ƙasashen da suka ci gaba irin su Amurka da Birtaniya da ba su yarda da biyan kuɗin fansa ga masu garkuwa da mutane ba. Wannan dai wani ƙuduri ne da ɓangarorin al'umma suka jima suna faɗi tashin ganin ya zama doka a ƙasar. Wanda ko a nan Kano akwai masana laifuka da tsaro irin su Awwal Baladirmin Iya da ya jagoranci mika wacce buƙata a gaban zauren majalisar dattawan.
Babban dalilin da ake kidnapping a Najeriya saboda a karɓi kuɗin fansa ne. Kamar dalilin da isa aka daƙile fashi da makami saboda wannan cashless policy da gwamnati, babban bankin gwamnatin Najeriya ta fito da shi, ya daƙile harkokin fashi da makami. Hakan aka daina biyan kuɗin fansa, za a daƙile kidnapping ɗin nan da yake fama.
Amma ta ina kuke tsammanin samun nutsuwa ga wanda aka ɗauki ɗan uwansa aka yi garkuwa da shi?
Salisu, da yawa idan aka yi kidnapping ɗin, bayan an kai kuɗin fansan ma suna kashewa. Na biyu kuma, idan aka yi kidnapping ɗin, Salisu, idan ka karye ya ake wa ƙafarka? Sai ‘yan uwanka sun ɗauke ka sun kai ka wajen masu ɗori, suna son ka za su ga mai ɗori ya kama ƙafa ka ya murguɗa kai ƙara, ya murguɗa nan kai ƙara, gyara ne. Saboda haka duk abin da za a yi gyara da farko za a samu casualties, amma idan aka daure wannan abun suka ga cewa ba wani mafita, dole su haƙura su daina.
Yanzu idan wannan ƙuduri ya tabbata, ya bayyana ƙarar kenan cewa jami'an tsaro a Najeriya sun gaza wajen daƙile matsalolin masu garkuwa da mutane.
Ba gazawar jami'an tsaro ba ne, jami'an tsaro su suka ba da goyon baya, su suka ba da courage na cewa a daƙile, suka goya mana baya cewa mu yadda za mu yi a daƙile biyan kuɗin fansan nan da ake faruwa.
Ma'ana sun gaza kamo waɗanda suke garkuwa da mutanen kenan.
A idan ka kula ai ana kama su da yawa. Idan ka kula kowace awa 24 in ka kula sai an samu kama masu garkuwa da mutanen nan. Dalili shine da an daina biyan kuɗin fansa da ba za a dinga samun sababbi ba. In ana kama waɗanda suka yi suna a ciki sai kaga kuma sababbi suna karuwa saboda suna samun biyan kuɗin fansan da ake biya.
Detective Awwal Baladir mun iya kenan ƙwararre a fannin sanin laifuka da tsaro a jihar Kano. Sai dai wannan wani ɓangare ne da waɗansu al'umma ke kallo a matsayin wata maslaha tsakanin masu garkuwa da mutanen da gwamnati haɗi da al'ummar da matsalar ta fi shafa kai tsaye. Gwamnatin jihar Zamfara dai guda ce cikin jihohin da wannan matsala ta fi ta'azzara Haɗi da ribatar tsarin tattaunawa da 'yan bindigar da ke garkuwa da mutanen. Shin kowane irin kallo gwamnatin jihar ke yi wa wannan ƙudurin doka? Ga kwamishinan harkokin tsaro na jihar Zamfaran, Honorable Abubakar Muhammad Dauran.
So wannan doka da suke son su yi ta yi daidai da al'ummar jihar Zamfara, domin ba da awannan kuɗaɗen shi yasa ake samun wannan matsaloli da yawa a cikin ƙasar nan.
To amma ana kallon kamar jihar Zamfara a matsayin ɗaya daga cikin jihohin da kusan take tattaunawa da waɗanda suke garkuwa da mutanen nan.
Akwai wannan abu kuma kamar abin da ke so ku fahimta da shi shine a nan cewa waɗanda suke da sulhun nan da muke tare da su, idan abu ya faru ta kowane ɓangare mukan neme su na su taimaka mana cewa an yi garkuwa da mutane an kai su ta wani ɓangare kaza. So za mu yi amfani da wannan dama su ma su je su yi bincike su gano su karɓo su ma ba tare da an biya kuɗin fansan ba. Amma wannan ba shi ba ne, ya za a daina wannan abin gaba ɗaya? Tunda abu ne wanda muka fuskanta shekara kusan 10 wani abu ana yin shi, kuma kusan in ce in za ka duba ita jihar Zamfara kamar ita ce ma ta 'yan masauran jihohi wannan masifar da muke ciki a saboda rashin ɗaukan mataki ga wancan lokaci da aka biyo kayan zuwan wannan gwamnatin. Idan abin ya yi ya zama doka cewa ba za a biya kuɗin fansa ba, mun san cewa da farko za a wahala, domin yayi wahala za a daina kashe mutanen da aka yi garkuwa da su, amma da ƙarshe kuma za a daina ɗaukar mutanen baki ɗaya domin ba a biyan wa'annan kuɗaɗen.
To a wasu lokuta akan samu tsautsayi yakan faɗawa wanda yake a matsayin kamar shine bango abin jingina ga wani dangi ko kuma ga iyali. Shin idan ya kasance tsautsayin ya faɗa masa kuma ba a kai ga biyan kuɗin fansa ba har mutanen nan sun halaka shi, wanne shiri kuke ganin gwamnatoci sun yi domin ɗaukar ɗawainiyar iyalansa a matsayin sun rasa wani babban jigo a rayuwarsu?
To shine kuma wannan babban matsala kuma babban abin tausayi ga rayuwa, don dole a tausaya ma ita rayuwa. Kuma mun san mutane za su ji kaikayen abin, amma dai ni na san in aka yi abin zai tasiri, sai dai su gwamnonin jihohi ya kasance su san wani mataki za su ɗauka na gaggawa na taimakawa domin ya kasance an tallafa ma iyalan mutan.
Honorable Abubakar Muhammad Dauran kenan, kwamishinan fannin tsaro da harkokin cikin gida a jihar Zamfara. Sai dai a gefe guda akwai 'yan gwagwarmaya masu amo da muryar talaka da ke ganin samar da wannan doka ba za ta taɓa zama hanya mai ɓullewa a ƙasa irin Najeriya ba. Musamman idan an yi duba da yadda gwamnatin ƙasar ta gaza ɗaukar matakan da suka dace domin kawo ƙarshen matsaloli a Najeriya. Ga Kwamar Ishaq Gandun Albasa.
A lokacin da ake kashe 'ya'yan al'umma, a lokacin da aka kasa fitar da dokar da idan an sace mutum ga hukuncin da za a yi masa, a lokacin da aka kasa fitar da dokar cewa federal government sai ta biya diyan duk wanda aka sace, sai gashi 'yan majalisu suna maganar idan an sace dan uwanka wai za a yi sa maka hukunci na ɗauri na shekara 15. Ai abin da talaka yake tsammani ga 'yan majalisun nan, su fito da dokar da za a daina sace al'umman Najeriya, su fito da dokar da duk wanda ya sata.
To dama su 'yan bindiga da suna bin doka, daman za ma su je su saci wani ne, ai daman doka bata ba da damar haka.
Me dokar da suka sa? Sun kasa fitar da doka. Wannan doka suka sa wa ita gwamnatin tarayya idan an sace ɗan ƙasa? Ina mai tabbatar maka idan suka ƙara fito da wannan dokar, sai dai su ƙara takurawa shi talakan da yake biyan kuɗin fansan, ba shi da yanda zai yi.
A ina za ka samu kuɗin ka biya idan har talaka ne kai?
Wannan abin da suke nunawa cewa gazawa ne ƙarara, domin inda a ce da control da yanda za su yi, za su fitar da dokar da ba za a sace ɗan talaka ba, ba wai sai
Kuma tun da abu ya kai ga matakin lalacewa so ake ayi wa tafkar hanci, baka jin dole sai an yi kama kama sau ma al'umma sun yi sadaukarwa sannan za a iya maganin matsalar?
Ko me talaka zai yi a yayin da aka sace masa ɗan uwa, yana cikin baƙin ciki. An sace uba, an sace uwa, ƙasa ta kasa kare dukiya da rayukanka. Don haka me ya rage? Idan ba za su iya ba, dole su matsa gefe a samu waɗanda za su iya. Amma maganar wannan doka babu abin da za ta ƙara illa dai takurawa al'ummar ƙasa, kuma fitar da ita a wannan yanayin da ake ciki ba zai haifar da komai a cikin satan mutane ba, sai dai ƙara asarar rayukan 'yan ƙasa.
Comrade Ishaq Gandun Albasa kenan, guda cikin 'yan gwagwarmaya da fafutuka a Najeriya.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A madadin dukkan waɗanda suka taimaka har shirin ya kammala, musamman Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano, Khalid Shatima, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu da Umma Suleiman. Nasir Salisu Zango ne mashiryin shirin. Ni Salisu Baffayo da na gabatar ke fatan mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.